بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, ina mana barka da wannan lokaci. Sannan insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka yi bayani a baya, sanarwa ya gabata cewa za mu leƙawa ɗan kaɗan zuwa ga wannan littafin Ibn Taymiyyah na Minhajus Sunna. Wadda wannan littafin cikin abun da zai baka mamaki in ka shige shi shine, in kana so a rayuwanka ka ga mahassadi wadda yake yi wa Imam Ali hassada, shi hassadansa ma bai tsaya akan wasu mutane ba, wa Imam Ali yake yi wa hassada. In kana so ka ga me yi wa Imam Ali hassada ƙuru-ƙuru, ido da ido, to ka tafi zuwa Minhajus Sunna, za ka tabbatar da haka. Sannan in kana so ka ga maƙiyin Imam Ali, maƙiyi sosan gaske, maƙiyi wadda ba na wasa ba, to nan ma kana iya leƙawa Minhajus Sunna. Wadda wannan a yanzu duk za mu iya ce musu iddi'a'i ne, suna buƙatan dalili, amma ba laifi mu je mu ga menene ya tabbatar da wannan haƙiƙa ɗin. In mutum ya ɗauki littafin nan na Minhajus Sunna, ya ɗauki mujalladinsa na 8, akwai mai juz'i 8, to ya ɗauki mujalladin na 8, wadda in ya tafi shafi na 229 zai ga inda wannan ɗan talikin yake cewa ya yi magana ne akan abin da ya shafi Imam Ali alaihi salatu wassalam, abin da yake ya fi hasken rana bayyana irin ƙarfe 12 nan. To wannan haƙiƙa ɗin ta fi hasken rana bayyana ƙarfe 12 akan Imam Ali alaihi salam. Amma Ibn Taymiyyah saboda hassada da ƙiyayya sai da ya baje shi, cewa yayi Uthman kana a'lamu bil Qur'an. Uthman khalifa na uku kenan, shi ya fi sanin Qur'ani. Wa Ali a'lamu bis sunna. Imam Ali alaihi salam kuma shi ya fi sanin sunna. Kaji wani magana. Uthman ya fi Imam Ali alaihi salam sanin Alƙur'ani mai girma. Wannan yanzu kana jin maganan nan kai ka san akwai hassada a ciki. Ta yadda yanzu za mu zo mu karanta ka ga me malaman sunna manya-manya suka ce akan wannan hakika ɗin. Za ka ji in muna karanta hadisan da suka shafi Imam Ali alaihi salam akan Alƙur'ani, wadda littattafan sunna malaman sunna su suka tabbatar, za ka ɗauka Ibn Taymiyyah imma mahaukaci ne ko kuma ƙiyayyansa ta yi nisa. Amma ka ji abin da yake cewa Uthman ya fi Imam Ali sanin Alƙur'ani mai girma. Malamai ne suka ce, wasu malaman babu su. Almuhim za mu zo ɗaya bayan ɗaya, kowanne za mu yi bahasi a kansa. Sannan kuma ya ci gaba da cewa faƙalu, sai suka ce, su waye malamai? Fa thabata anna Uthman afdal. Sai ya zama cewa daga nan in ka ji wannan maganan ya tabbata cewa Uthman shi yafi Imam Ali. To ga inda nake so in zo nan. Saboda mene? Ilimin Alƙur'ani shi yafi. Wannan kiyasi ne min ash-shakl al-awwal. Ilimin Alƙur'ani shi yafi. Wanda yafi ilimin Alƙur'ani yafi kowa. Sannan Uthman kuma ya fi Imam Ali sanin Alƙur'ani. Kaga kenan fin natija Uthman ya fi Imam Ali. Wanda wannan duk za mu zo a wannan zama din za mu yi bayani akan abin da ya shafi sani da ilimin Imam Ali da Alƙur'ani mai girma, wanda bai ɓuya wa malamai ba, amma shi da yake akwai wani abu a ransa Allah masani. Wanda za mu zo kuma mu gama maganan malamai a kansa a ƙarshe insha Allah ta'ala. Sai ya ci gaba da cewa li'anna ilmal Qur'an a'zam min ilmi sunna. Ilimin Alƙur'ani ya fi ilimin sunna. Don haka kenan Imam Ali Uthman ya fi Imam Ali. Sannan sai yake cewa kaɗan sauko ƙasa kaɗan saboda gudun tsawaitawa. Muhalli shahidin mu a nan sai yake cewa wa kana ahyanan yaqra'uhu fi raka'a. Sannan Uthman ya kasance wani lokaci yakan karanta Alƙur'ani a raka'a ƙwaya ɗaya. A raka'a ɗaya yake karanta Alƙur'ani mai girma. Kaji Alaramma. To a nan sai yake cewa ga muhalli shahidin mu a nan, wannan shine abin da za mu yi magana a kansa. Wa Ali qad ikhtalafa fihi, amma an samu saɓani akan Imam Ali alaihi salam. Hal hafiza alquran kulluhu am la? Shin ya ma haddace Qur'anin ko bai haddace ba? Malamai sun samu saɓani. Ku duba ku gani. Wannan shine Ibn Taymiyyah, shine irin kallo da yake yi wa Imam Ali alaihi salam, wanda za mu ji, za mu karanta. In muka karanta kuma mutum zai ga bai da zaɓin da ya wuce in ma ya karɓi cewa Ibn Taymiyyah jahili ne, ko kuma ya karɓi cewa a'a ƙiyayya ne da Imam Ali, ko kuma hassada. Baka da wani.
Zaɓin da zaka zaɓa masa wanda yake mafita ne a hankalce da ya wuce waɗannan. Imam Ali ne fa aka samu saɓani, wai shin ya ma haddace Ƙur'ani ko bai haddace ba? Muhallin saɓani ne. Amma Uthman a raka'a ɗaya yake karanta Alƙur'ani mai girma. Ya laha min raka'atin azima. To wannan kenan. Sai yake cewa wannan shine abun da shi ya faɗa, Ibn Taymiyyah ya faɗa akan Imam Ali alaihi salam. Sanan yanzu a matsayinka na ɗan sunna, ka taho mu je mu game malaman sunna suka ce akan wannan magana. Shin malaman sunna suna tare da Ibn Taymiyyah akan abin da ya shafi ilimin Imam Ali alaihi salam da Alƙur'ani mai girma, ko ba sa tare da shi? Shin sun yi muwafaka ko ba su yi ba? Kamar yadda na saba faɗa shine akwai bambanci tsakanin sunna da wahabiyya. Mutum ya bambance, dole ne ka san wahabiyya daban, sunna daban. Sunna su ne masu bin makarantar sahabbai tun daga Abubakar har zuwa ƙarshe. Wannan bisa ka'ida kenan nake magana. Sannan su kuma wahabiyya su ne masu bin makaranta da koyarwan Ibn Taymiyyah. Waɗannan biyun dole ka bambanta su. To wannan mu tafi mu je mu ga shin malaman sunna suna tare da wannan ra'ayin na wahabiyanci na sukan Imam Ali alayhi salam da kore abubuwan da duk sun tabbata a kansa, wadda za ku ji malamai suna maganin cewa ba a samu wani wadda darajojinsa suka zama ba saɓani a kansu ba fiye da Imam Ali alaihi salam.
Wani wanda Alƙur'ani ya sauka kan magana tai kamar Sayyidina Ali. Ibnu Asakir a tarihu Dimashq, Imam Suyuti a Tarihul Khulafa ya ruwaici wannan. Don haka Sayyidina Ali yana tarin darajojin da ba lokacin da za a faɗin asani jikinsu. Mafi ilimin sahabbai shine babu madinatul ilmi.
Wannan ne Ibn Taymiyyah yake cewa saboda hassada da ƙiyayya yake cewa wai ana shakka ma wai shin ya haddace Qur'ani ko bai haddace ba.
Ba mai son Sayyidina Ali sai mumini, haka manzo Allah ce. Ba mai kin Sayyidina Ali sai munafiki. Alamar da ke sa muke gane munafikai da kin su ga Sayyidina Ali. Manzo Allah ya ce man sabba aliyan faqad sabbani. Duk wanda ya zagi Ali ne ya zaga. To darajojin ba su da iyaka da.
Wannan ne Ibn Taymiyyah yake cewa saboda hassada da ƙiyayya yake cewa wai ana shakka ma wai shin ya haddace Qur'ani ko bai haddace ba.
Allah ta'ala. Kuma Sayyidina Ali takobi ne zararre daga cikin takubban Allah allati sallaha alal mushrikin, wanda Allah izari ta ga mushrikai. Wa kana aliman, malami ne min ulama'i ashabin nabi, daga cikin malaman sahabban manzon Allah. Duk duniya ba wanda ya isa ya masa haka. Yana daga cikin malamai na gaba-gaba a harkar ilimi cikin sahabban annabi. Bal min al mubarrizina fihi, kai yana daga cikin waɗanda suka fito fili a harkar ilimi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kana imaman fi zuhudi, imam ne wajen taka tsantsan da duniya. Imaman fil wara'i, imam ne a wajen wara'u. Imaman fi sunna, imam ne a wajen sunna. Imaman fil qur'ani, imaman fi shaja'ati, imam ne a wajen qur'ani.
Wannan ne Ibn Taymiyyah yake cewa saboda hassada da ƙiyayya yake cewa wai ana shakka ma wai shin ya haddace Qur'ani ko bai haddace ba.
Duk isar Abdullahi dan Mas'ud da tumbatsarsa yana da alaƙa da Sayyidina Ali gidan karatu, kamar yadda duk alaƙar Abdullahi dan Abbas tare da addu'ar da ma'aiki yi masa ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu tawil, ɗalibin Sayyidina Ali ne. Ka ko ga mallan ya kai mallan ko? In aka kalli Abdullahi dan Abbas aka ce masa wannan ɗalibin Sayyidina Ali ne, ka san ku Sayyidina Ali ya kai a gidan ilimi kuwa.
Wannan ne Ibn Taymiyyah yake cewa saboda hassada da ƙiyayya yake cewa wai ana shakka ma wai shin ya haddace Qur'ani ko bai haddace ba.
Ma ya isa mu gane wato magana da annabi ya ce ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, kuma Allah shi ya ba wa ilimi. Abinda ake cewa ilimi, shi Allah ya ba wa ilimi da duk sahabbai, komai komai da tijantakan sahabi ko sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru suna neman Sayyidina Ali ya warware musu fatawa ta ilimi, fatawar addini. Duk sahabbai suna karɓa daga wajen Sayyidina Ali, kuma dukkaninsu abin da aka ce ga abin da Sayyidina Ali ya ce, kowa nan yake ajiye fatawarsa.
Saboda manzo Allah ya tabbatar da shi ne birnin ilimi, amma Aliyu ne ƙofa. Kuma wajen ilimi an san ba wanda ya kai annabi balle ya fi shi. Wanda yake gaba da annaba ilimi Allah shine number one. To na biyu kuma manzon Allah. To a duk halittar Allah ka gaya wa kowa a ilimi Sayyidina Aliyu ne mai martaba ta uku. Shi ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sani bayan Annabi Muhammadu. Saboda girman ilimi, karatu ne wajen Sayyidina Ali na Allah.
Wannan ne Ibn Taymiya yake cewa saboda hassada da ƙiyayya yake cewa wai ana shakka ma wai shin ya haddace Qur'ani ko bai haddace ba.
In muka gaya maka suɗurorin da suke cikin Lauhul Mahfuz, in ka ji iya wannan Allah duk ya sanar da annabi duka da wannan aka sanarwa Sayyidina Ali, to abin sai imani. Domin a cikin suɗurorin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rubuta na ilimansa a Lauhul Mahfuz, suɗurori ne dubbai. 'Yan kan kawai akwai 313. Ba wanda ya san me yake ciki wannan sai Allah da manzansa. Amma ya inganta shi annabi ka san da shi da Allah ba a yi musu kaidi, sun san komai. Sayyidina Ali a cikin wannan suɗurorin sai aka ce sauran adadin suɗurorin da ba a faɗa adadin su ba Allah ne kawai ya sani. Sai sauran kuma 313, kowace suɗura ɗaya Allah kaɗai ya san iya tsawonta da girmanta da abin da ta tare na ilimi. Amma duka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da manzon Allah. Sai aka ce to da aka kasa a ciki, sai manzon Allah bayan ya san duka, sai kuma aka kwashi 300 nan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuma keɓanta da guda 200 cif cif, duk ya san su, amma wannan biyun ba mai ci, ba wanda yake ciki sai shi. Shine sai aka ba Sayyidina Ali 112 da rabi. Shi kuma bayan Allah da manzon Allah ba wanda yake ciki sai shi. Rabin shine aka ba halittar Allah duk, mala'iku da annabawa da mursalai da malamai kakaf. Shi sa Allah ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Sai da na Ali kenan wajen ilimi ba dama. Shi sa lokacin da Sayyidina Ali ya zauna aka ba da fatawa a Kufa, almajiransa manya-manya duk suna nan, su Malam Katadata sun je, sannan ga kuma babban almajiransa Sayyidina Hassan al-Basri. Da Sayyidina Ali ya dinga warware mas'aloli, ya dinga warware mas'aloli, Sayyidina Ali karramallahu wajahu, sai abin ya ba wasu Hassan al-Basri mamaki. Sai kuwa ce ka ilimi, in sai na Hassan al-Basri ilimi da yawa yake, al'ilmu kattura, wai ilimi dan yawa ya zama kamar turɓayar duniya, rairayin duniya ilimi kamar haka ne. Sai Sayyidina Ali ya ce bal huwa fawqa ya Hassan, ilimi ya fi turɓayar duniya. Law kana ilmu katturabi la ahadtuhu kullahu. Da ilimi kamar ƙwayar yashin duniya da turɓaya ce, da na san shi du. To wa ma utitu min al-ilmi illa qalil. Ali kenan.
Wannan ne Ibn Taymiya yake cewa saboda hassada da ƙiyayya yake cewa wai ana shakka ma wai shin ya haddace Qur'ani ko bai haddace ba. Wanda yanzu na farko mu tafi cikin littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, littafin Ibn Abdul Barr, wanda wannan littafi shahararre ne. In ka ɗauke shi ka tafi juz'insa na farko wadda Dar Ibn al-Jawzi suka fitar, a wannan littafi din zaka ga ya kawo a shafi na 464 inda yake cewa ya kawo hadisi mai namba a ƙarƙashin hadisi mai namba 726, 726, wadda wannan hadisin yake cewa bayan ya koro isnadi da bayani, muhalli shahidin mu za mu taƙaice mu karanta iya hadisin. Ga sanadin nan, sanadi ne ingantacce, zai zo ya tabbatar mana shi a ƙarshe da kansa. Ibn Abdul Barr ya kawo wannan ruwayan inda yake cewa, mai ruwayan yake cewa An Abi Tufail, wadda an karɓo shi ne daga Abi Tufail. Abi Tufail yake cewa shahidtu aliyan, na ga Ali alaihi salam. Daga gare ni ne alaihi salam, shi cewa yayi shahidtu aliyan radiyallahu anhu, na ga Ali Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda. Wa huwa yakhutubu wa yaqul, yana huɗuba sai yake cewa, mu saurara mu ji maganan Imam Ali abun da yake cewa. Sannan ka tuna kuma da maganan Ibn Taymiyya da yake maganan cewa wai shi Imam Ali ya fi sanin sunna akan Alƙur'ani mai girma. Sannan haddan ƙur'aninsa ma ya haddace ko bai haddace ba muhalli ne na saɓani. To bari mu ga me wannan hadisin zai ba mu. Ya khutub, yana kutuba, wa yaqul, yana cewa saluni, ku tambaye ni. Saluni, Imam Ali alayhi salam yake cewa ku tambaye ni, a gaban jama'a yake huɗuban a fili, sai yake cewa fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, la tas'aluni an shay'in, ba za ku tambaye ni akan wani abu ba, yakunu ila yawmil qiyama illa haddathtukum bihi, ba za ku tambaye ni akan wani abu da zai kasance tun daga yanzu har zuwa ranar tashin kiyama ba face sai na ba ku labari a kansa. Ko me? Wannan zaka ga hadisi ne abun mamaki. Wannan shine Ibn Taymiyyah yake cewa wai ya haddace Qur'ani ma ko bai haddace ba? Komai da zai faru tun daga yanzu har zuwa ranar tashin kiyama yana cewa a tambaye shi duk ko menene sai yayi magana a kansa, zai yi bayaninsa. Wannan daraja ne da matsayi na Imam Ali alayhi salam. Muhallin shahid ɗinmu wanda yake daidai da maganan mu na yanzu yake cewa to kaga wanda ya san wanda duk tun daga abun da zai faru daga lokacin har zuwa tashin kiyama ya sani, ma baluka fil qur'anil karim, wanda duk abun da zai faru Allah madaukakin yana cikin ilimin Allah madaukakin sarki. Wannan kenan. Wannan kuma la'alla wani a gurguje wani ya cewa to daga ina ya samo shi? Ya samo shi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan ba wani boyayyen abu ba ne, ba wani bakon abu ba ne kuma. Saboda zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana sanar da sahabbai wasu abubuwa wadda ba wanda ya sani sai su, kaman irin su Ammar bin Yasir wadda ma'abocin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya san abun da duk sahabbai ba su sani ba. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana keɓance wasu da ilimin muka wadda wasu bai keɓance su da su. Muhalli shahidin mu a nan yake cewa wasaluni an kitabillah ayyuhal jahil. Menene kitabullah? Menene kitabullah? Littafin Allah shine alqur'ani mai girma. Yake cewa sannan kuma ku tambaye ni akan littafin Allah duk irin tambayin da kuke so. Fasaluni an kitabillah, ku tambaye ni akan littafin Allah. Fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, kaji maza Imam Ali alayhi salam, fa wallahi ma minhu ayatin, ma minhu ayatun, ba wata aya daga cikin alqur'ani mai girma, illa wa ana a'lam, face ni na sani, bilailin nazalat an bi naharin, cewa da daddare ma ta sauka ko da rana. Ba fa maganan yanzu haddan ayan ake yi ba, a'a, an wuce wannan fagen. Wannan fagen wani fage ne da ba ta shi ake yi ba, wannan ya riga ya zama tabbatacce. Wannan sababin nuzul ake magana da kuma abin da ya shafi ɓangaren ulumul Qur'an. Duk wata aya na Alƙur'ani mai girma ka tambaye shi sai ya gaya maka cewa da daddare ta sauka ko da rana. Da daddare ta sauka ko da rana ya sani. Ina kuma ga ayan? In bai san ayan ba ta yaya za a yi ya riƙe ya san cewa da daddare ta sauka ko da rana? Yanzu ka duba kai da kanka ayoyin Alƙur'ani mai girma dubbai, ko kuma misali ma mafi ƙarami, mafi ƙaranci da zaka fahimta shine surorin Alƙur'ani mai girma. Ya za a yi kasancewa wannan sura makkiya ce ko madaniya ce in baka santa ba? Baka ma san suran ba kwata-kwata. Sai a zo a ce maka misali Ali Imran makkiya ce ko madaniya? Suratul Tauhid makkiya ce ko madaniya? Aslan in baka san suratul tauhid ba, ba bukatan sai an tambaye ka makkiya ko madaniya. Kaga wannan dole ne in kana so ka san surorin Alqur'ani mai girma. A taƙaice kenan, min babil misal, makkiya ne ko madaniya, sai ka san suran tukunna. Ka haddace suran, ai ka riƙe sunan suran, ka santa. Za a ce ma suratul tauhid makkiya ce ko madaniya, ka ce makkiya ce misali. To kaga wannan ka san suratul tauhid kenan. To in baka san suratul tauhid ba, ta yaya za a yi ka san makkiya ce ko madaniya? Ko ka ce da rana ta sauka ko da daddare? To ka duba fa ayoyin Alkur'ani mai girma dubbai yanzu yake magana. Kowace aya, duk ayan da ka jawo zai gaya maka cewa da daddare ta sauka ko da rana. Ba'ad Yake cewa an bi sahalin an bi naharin jayyid, an bi sahalin nazalat an bi jabal. Kai ba ma kaɗai wai da daddare ta sauka ko da rana ba, a'a, sai ya gaya maka cewa lokacin da ta sauka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana zaune ne akan dutsi inda ake rayuwan, a dutsi ne ko kuma a ƙasa ne normal. Wannan fa ayoyin Alƙur'ani, dukkan ayan Alƙur'ani in ka tambayi Imam Ali alaihi salam zai gaya maka cewa wannan ayan da daddare ta sauka misali, sannan kuma zai ce maka lokacin da ta sauka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana wuri kaza wadda wurin dutse ne. Wannan ne Ibn Taymiyyah yake cewa saboda hassada da ƙiyayya yake cewa wai ana shakka ma wai shin ya haddace Qur'ani ko bai haddace ba. Kai kana ganin wannan kasan matsayi da darajoji na Imam Ali da ya kalla ne ya kasa ɗauka, kawai baƙin ciki da hassada ya ɗebe shi yake maganganu marasa kan gado, wadda ga malaman sunna suna tabbatar da wannan haƙiƙa ɗin. Ka duba fa, aya da daddare ta sauka ko da rana Imam zai gaya maka. Sannan wai ma lokacin da ta sauka ana ƙasa ne ko ana kan duwatsu ne ya sani. To wannan wai shine ake shakka bai haddace Alƙur'ani ba. Shakka ake, wai malamai sun samu saɓani. La'alla malaman Yahudawa ne da malaman Musulunci suka samu saɓani, ya haddace Ƙur'ani ko bai haddace ba. Wannan abun mamaki ne, wanda yake ganin kansa a matsayin musulmi wai ga wani abu tabbatacce a fili kamar hasken rana, amma wai saboda baƙin ciki da hassada kai kaji wai shakka ake yi, wai ya haddace ko bai haddace ba. Da Allah ka duba wannan kenan. Sannan in mutum yana so ya ga akwai irin wannan nafsin hadisin zaka ga yana kamanceceniya da shi, ko kuma kafin nan mu tafi zaka ga cewa a ƙasan hadisin in ka sauko zaka ga yana cewa hadisi, sai da ya rubuta numban hadisin ma dan kar ka samu kuskure, yake cewa hadisi na 727 wadda shine numban hadisin da muka karanta, yake cewa isnaduhu sahihun, isnadinsa sahihi ne. To kaga wannan duk wanda zai yi inkarin wannan to imma maƙiyi ne ko mahassadi ko kuma ka nema masa shi, nemi dai inda zaka sa shi. Amma gashi na wani abu ne tabbatacce. Sannan ka duba yana ciki ya zo a kitabun a littafin nan na Fada'ilus Sahaba. Fada'ilus Sahaba shahararren littafi ne shi ma na Imam Ahmad bin Hanbal, juz'in sa na farko in ka duba shafin sa na 646 a hadisi na 1098 zaka ga ya kawo irin wannan hadisi din. Sannan ya inganta shi, ya ce nadinsa sahihi ne shi ma. Wannan ɗalibi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, shine kofan ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan wani hadisi ne wadda hatta yara 'yan ƙananu sun sani, ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Amma saboda jahilci za a ce, ko kuma ƙin gaskiya, ko kuma me za a ce, ƙiyayya ko hasada, ban san me za a ce ba. Amma yanzu in manzon Allah ya ce wannan ne kofan ilimi, shin a cikin ilimin manzon Allah babu alƙur'ani ne? Shin akwai wani ilimi ma da ya fi alƙur'ani? Maganan Allah bil mubashir. Sannan kuma manzon Allah ya ce wannan ne kofan ilimi na, ilimin manzon Allah ba alƙur'ani ne? To kaga Imam Ali shine kofan ilimin alƙur'ani mai girma. Don haka ko Uthman da ya zama na cewa yana da ilimin alƙur'ani ya biyo ta ƙofa ne, da bai biyo ta ƙofa ba da bai samu ba, tunda manzon Allah ne ya faɗa ana madinatul ilm wa aliyun babuha faman arada al madina falyatiha min babiha. Duk wanda yake son ilimin to ya zo ta kofan. Sai dai zaka ce kuma wannan magana ba daidai bane, to kaga kuma wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kake yi, tunda hadisi ne shahararre sananne ingantacce a ɓangaren sunna, ingantacce a ɓangaren shi'a. To in zaka saba masa to sai dai kuma ka tafi ɗaya ɓangaren wanda kai zaka nemo shi da kanka. To amma ka ji wai Ibn Taymiyyah saboda baƙin ciki da hassada, wai a'a ana shakka wai Imam Ali ya haddace Qur'ani ma ko bai haddace ba. Ka ji wani magana da Allah. Almuhim, sannan mu tafi littafi na gaba, wadda in ka tafi ka ɗauki littafin Mustadrak ala Sahihain. Mustadrak ala Sahihain, wannan Mustadrak shahararren littafi ne. Martaba mafi girma Sidratul Muntaha a duniyan sunna shine Bukhari da Muslim. Ba wani littafi kuma da suke da shi bayan Alƙur'ani, duk da cewa insha Allahu ta'ala wasu suna kimanta shi fiye da Alƙur'ani. To amma bayan Alƙur'ani ba su da Bukhari, ba su da abun da ya fi Bukhari da Muslim a duniyan sunna. To wannan Mustadrak ala Sahihain, wannan shahararren littafi ne wadda na Hakimun Naisaburi. In ka ɗauki wannan littafin ka tafi hadisi, ka ɗauki hadisi na 4690, hadisi na 4690 a wannan hadisi ɗin ka zo mu gani ni da kai. In ka buɗe wannan hadisin za ka ga yana cewa ƙala Uthman, inda ya koro hadisin gashi nan akhbarana, ya koro isnadin har zuwa inda yake cewa na ƙarshe yake cewa an Abi Ishaq, an karɓo daga baban Ishaq. Ƙala ya ce sa'altu Qasam bin al-Abbas, na tambayi Qasam bin al-Abbas, wannan sahabi ne, kaifa waritha Ali Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi dunakum? Wai ta yaya ne ma, tambaya yake, ta yaya ne ma manzan Allah sallallahu alaihi, ta yaya ne Imam Ali alaihi salam ya gaji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, ku ba ku gaje shi ba, kuma sahabbai ne. Kaga yanzu wannan zai tabbatar ma da cewa ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ya gada? Imam Ali alaihi salam ne ya gada. Sananne a cikin sahabbai, sananne ne wannan, ba saɓani a kansa, ba wanda yake da saɓani a nan sai Ibn Taymiyyah. Shi ma hassada ne da mugunta da baƙin ciki da kuma ƙiyayya da yake da shi ga Imam Ali alayhi salam, wadda wasu malaman sun ce sun jinginta shi zuwa ga munafurci, wadda a karatuttukan mu na gaba za mu zo mu gani. Wasu malaman sun ce Ibn Taymiyyah munafuki ne saboda maganganun da yayi akan Imam Ali alayhi salam, kuma saboda manzon Allah ya ce la yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiq. Wannan suka tabbatar da cewa dan haka munafiki ne, suka sallame shi. To amma almuhim yanzu daga abin da yake faɗa muna gani da idonmu. Wannan hadisin an tambayi sahabin nan me ya aka yi ma wai Imam Ali ya gaje shi, ku ba ku gaje shi ba? Sai yake cewa qala li'annahu kana awwaluna bihi luhuqan, saboda shine farkon wanda ya fara haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, shine farkon musulunci, shine farkon musulunta, kai shine renon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wanda an karɓo hadisi daga gare shi yake cewa mun yi sallah a lokacin da mu biyu ne kawai ko mu uku ne a wani ruwayan musulmai kawai a duniya. Daga shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sai Sayyida Khadija salamullahi alaiha, mahaifiyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sannan sai kuma Imam Ali alaihi salam, su uku su ne kaɗai musulmai a duniya. Yake cewa to saboda wannan dalilin gashi nan shine farkon wanda ya fara haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa tun kafin aiki manzon Allah ne ya rene shi. Sai ya ci gaba da cewa wa ashadduna bihi luzuman, kuma dukkanmu ya fi mu kasancewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To kaga shakka ake, wai ya haddace Qur'ani ko bai haddace ba? Wai ya haddace ko bai haddace ba? Tambaya ake yi, shakka ake yi. Dan Allah ku duba min wannan magana. Wanda ya san me yake yi, yake da hankali da insafi, wai Imam Ali ne ake shakka ya haddace Qur'ani ko bai haddace ba? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ibn Taymiyyah kenan. Wannan kaɗan daga cikin kallon da yake yi wa Imam Ali alaihi salam kenan, wanda za mu zo mu ga wasu maganganun san ko kafuri ba zai yi shi ba, wanda za mu ga yanzu kafurai waɗanda suke ba musulmai ba suna kallon Imam Ali a matsayin ramzi na adala da insaniya. Amma kaji mun karanta ɗazu kallon da Ibn Taymiyyah yake masa, mai sheƙar da jini. Za mu zo mu gani ɗaya bayan ɗaya. Wai yaƙin da Imam Ali alaihi salam ya yi, wai shi ne ya sa kansa yi ko kuma sa shi aka yi? Za mu zo mu gani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne ya umarce shi. Kar mu riga yi bahasi, insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da soyayyen Imam Ali alaihi salam, domin rabo ne mai girma wallahi. Zaka ga abun ba a ilimi ba ne, rabo ne mai girman gaske, taufiki ne. Wanda ya guje wa fadan Allah, ya fanɗare wa dokokin Allah, zaka ga ba zai samu wannan rabon ba. Wanda zaka jare suna cewa wai shakka ake, wai ya haddace Qur'ani ko bai haddace ba. Kaji wani magana da Allah. Bai san Alƙur'ani sosai ba, ya dai san sunna sosai.
Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya sanya mu a cikin masu son Imam Ali alaihi salam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce: la yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiq. Allah kar ya sanya mu a cikin munafukai masu kin Imam Ali alaihi salam. Muna fatan Allah ya sanya mu a cikin muminai masu son Imam Ali alaihi salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin, wa la'anatullahi ad-da'ima ala a'da'ihim ajma'in min al'an ila qiyam yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.